Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alheri. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak Musa TRK da kawo muku shawarwari akan abin da ya danganci harkokin rayuwa, ɓangaren sanin sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, da sanin aurarraki wanda za a samu ɗaukaka da zaman lafiya da kwanciyar hankali, da garurukan arziki, da kwas na karatu, da abokan mu'amala a kasuwa, da ƙawa da abokai duka dai wanda za a samu mu'amala mai kyau da kuma ci gaba. A yau za mu yi bayani ne akan auren gidan biyu. Shi dai auren gidan biyu aure ne mai matuƙar kyau sosai, kuma mafi tari a cikin aurarraki da muke da su, musamman in mutum ya kasance ɗan kasuwa, to ba shi da auren da zai tara dukiya sama da wannan aure. Wani ma za ka ga kamar yana buga kuɗi, sai a rasa. Wasu ma in aka samu akasi a yi mai sharri, a ce ai yana harkan, wani yana da dodo, wani yana harkan tsafi ne, babu abin da ba a faɗa. To duk shi wannan aure in ɗan kasuwa ne ana iya samun kowane irin dukiya, kowane irin kuɗi ana samu da shi. Amma kuma wato kafin a yi shi yana da matuƙar wahala. Idan mutum ya fara yin neman wannan aure, sai ka ga sai a zo a ce mai ai yarinyar nan da kake nema ba ta da kamun kai, kaza kaza, ai gidansu kaza, a zo da wani sharri wanda cewa lalle lalle sai ka yarda, in ba Allah ya sa kana da tunani ba da bincike, sai ka yarda. Wannan kuma sai ya sa ka ce ka fasa, ko Allah ya jarabta yarinyar ta ƙawaye su kaɗa mata hankali, ko kuma wani ya fito daga cikin danginta ya nuna baya son ka. Abubuwa dai kala kala wanda cewa wani ma idan kana neman ta ɗan zo maka da laluri, wani ma ya zo mai da rashin lafiya, wani kuma ya zo mai da tsabagen talauci a lokacin da yake neman auren, ba yanda baya nema. Amma ga wanda ya riga ya kafu a harkansa bai cika samun wannan matsalan ba. Wanda bai da aikin ya fi fuskantar wannan matsalan na babu. Amma ga wanda yake da hanya, yake da sana'a, to ai daga zarar ya fara nema komai ke tafiya yanda ya kamata. Sannan kuma yana da kafin a yi shi dai gaskiya ana fuskantar ƙalubale sosai, amma insha Allahu da zarar an yi wannan aure akwai jin daɗi sosai a cikinsa da yalwa. Kuma sannan kuma in dai mutum ya san ba zai iya toshe kunnensa ba, ba zai iya toshe kunnensa ba da irin abubuwan da zai ji, to kar ya tatari irin wannan aure, saboda ƙalubale ne a cikinsa. Dole sai ka toshe kunnenka kuma ka rufe idonka, kawai ka tunkare shi. Sannan kuma aure ne wanda yake akwai jin daɗi da samun alkhairi bayan an yi shi. Idan ga mai aikin yi ne yana juya kuɗi, kafin ma a yi shi zai fara gani. Sannan kuma idan kuma wanda bai da aiki ne, matuƙar an samu awon jalabi mai kyau a cikinsa, akwai wani abu da muke ce mai awon jalabi, to ko da bai da aikin yi sai ya samu kafin a ce an yi wannan aure. Sannan kuma aure ne wanda yake ake samun manyan kuɗaɗe sosai, kuma ko me matan ta samu ta mallaka za ta iya mallaka maka. Yau ko me ta mallaka na mijinta ne. Shi wannan aure haka yake. Wasu kuma yakan zo musu da akasi, ka ga ba wani soyayya mai ƙarfi tsakanin ma'aurata, wasu ma ba a zaman lafiya. Amma wannan yakan samu alaƙa ne, akan samu wannan akasi ne ta ɓangaren rashin haɗuwan burji, ko a ce kai ma'i ne sai ka auri nari, in ba a samu tafiya mai kyau ba. Akwai wani tafiya da muke ce mai shi ma wannan dole in kun bibiya za mu iya ɗora ku akan wannan. Akwai wanda zai kasance auren gidan biyun ne, amma akwai wani tafiya na burji da idan ba a samu ba na burji na haɗuwan turabi da ma'i da sauransu, akwai haɗuwan da yake da kyau a falakiya, akwai wanda bai da kyau. To shi ma idan an rasa wannan akan samu rashin zaman lafiya da rashin jituwa. Wata ma ka ga saboda wannan rashin samun kwanciyar hankali da ba ta yi a wajen mijin, sai ta fara soyayya da wani a waje. Duk irin wannan Sai ka ga babu magana mai daɗi, babu soyayya mai kyau. Wani kuma kafin a yi auren ana samun wannan. To wannan yakan sa ko da ma kana da kuɗin, ka bar ganin ka yi gashi kuma ka ɗauke mata komai, ga dukiya ga komai, sai ka ga kuma hankalinta yana kaɗawa wajen wasu can. To wannan dole sai mun lura. Idan Allah ya sa irin haka ta kasance, to sai ku kira ku nemi shawarwari. Da yawa wasu da kuɗin, amma kuma ana samun irin wannan matsalan. Ka ga shi ga alkhairin an samu, ga kuɗin, ga 'ya'yan, amma kuma ana fuskantar irin wannan. To sannan kuma idan mutum ya kai wannan aure, dukiyansa zai dinga, wato zai dinga hauhawa, dukiyansa zai dinga hauhawa. Kamar yadda magabata suka ce, tabbas auren gidan biyu aure ne mai kyau. Aure ne wanda duk babu kamar sa mai kyau a cikin wato duk wasu aurarraki da muke da shi, ba kamar wannan aure. Na biyunsa shine auren biyar, amma shi ma ba a kowa yake da kyau ba. In dai ka san ba juya kuɗi kake ba a kasuwa, ko kuma ka san idan ka yi shi za ka fara juya kuɗi, to kar ka ce za ka tatari wannan aure. Shine shawarar da zan baka. Yawwa. Sannan kuma a auren akwai ƙalubale mai yawa a cikinsa, domin za a dinga samun matsaloli ta ɓangaren matan ko ta ɓangaren shi mijin. Wani zai iya fitowa kai tsaye ya ce shi baya son wannan aure da dai sauransu. Ko kuma Allah ya jarabce ka da rashin kuɗi kamar yadda muka faɗa, ko rashin lafiya wanda sai ka ji ma kamar a fasa, matsaloli dai daban-daban. Amma ga mai addu'a matsalan yakan zo da sauƙi. Ba kowa ne ake samun wannan matsalolin ba. Amma cikakken abin da ke kawo mafita, a samu buɗi yadda ya kamata da kuma walwala, a samu haɗuwan burji, ko a ce kai aƙarabu ne ka auri sauru, ko a ce kai usudu ne ka auri dalwu, ko kai jauza'a ne ka auri ƙausu, da dai makamancin haka. Irin wa'innan, to insha Allahu akan samu wannan daidaituwa. Za ka ga an samu zaman lafiya da jin magana da biyayya, kuma insha Allahu ba za ka ga tana hangen wani a waje ba, ko kuma ana samun dai matsaloli rashin fahimtuwa. Wannan shi ne bayanin auren gidan biyu a taƙaice. Misalan sunayen da za mu kawo masu auren biyu, muna da kamar auren Jamila da Jamilu da Maryam, irin su auren Muhammad da Maryam. Akwai aurarraki da muke da su masu biyun. Kaman wannan mun ɗan ba da wani satan amsa ne, masu irin wannan suna Muhammad ya nemi Maryam, ko mai suna Mubarak ya nemi Maryam, ko mai suna Jamilu ya nemi Maryam, ko kuma mai suna Ɗahiru ya nemi Sa'adiyya, da dai sauran suna nan dai misalai. To da haka muke sanar da masu buƙatar a bincika musu nasu, za su iya tuntuɓar mu. Kuma insha Allahu wannan muna na biyu ne, akwai na uku za mu kawo daga nan har na tara. Sai ku dinga bibiya, insha Allahu za ku dinga jin su daki daki. Har a zo irin wanda kai ma kake so ka yi a ciki. Kuma ko da ka yi auren da babu alkhairi, babu nasara a ciki, mafitan da ake bi ana ƙarin aure ne. Kar kuma ka kuskura ka yi aure mai kyau, kana samun walwala, kana jin daɗi, rawan kai ya sa ka je ka auri wata babu bincike. Akwai wanda sukan da yawa kuɗin su kan sa ma su ta wulaƙanta matan, ai aure zan ƙara, aure zan ƙara, ga mata yana zuwa kuma yana ƙaruwa sai ya talauce in ba an yi sa'a ba. Saboda haka sai a kiyaye da kyau. Sannan masu buƙatar fassarar tafin hannu sai ku turo mana ta WhatsApp ko ku kira ku gaya mana zanen ko fassarar mafarkinku. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya dukkan.